Ɗaya ne. Abun da ya sa duk ta yi wannan abun, ko kuma in ce sanadiya, domin mi? Domin tana sona, tana ƙaunata, shine kawai, ba komai ba ne.
To gashi ta juya musu baya. Menene ra'ayinka kai akan ta a halin yanzu?
To.
A ci gaba da bibiyar labarin yarinyar nan wacce ta gudo daga gida saboda gujewa auren dole na wani tsoho wanda ya jika da ita da ake son haɗa ta da shi. A yau ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta samu gayyato saurayin nan wanda Ikilima take so da iyayensa domin jin ta bakinsu da kuma matsayarsu game da batun auren wannan yaro da take so. A cikin tattaunawar za ku ji matsayar mahaifan yaron da shi ma matsayar yaron da kuma matsayar wannan ƙungiya da take shiga tsakani domin ganin cewa an yi wa kowa adalci. Yarinyar dai wacce ta gudo daga gida don gujewa wannan auren dole ta yi iƙirarin cewa muddin aka aura mata wanda ba ta so, to za ta kashe shi ko ta kashe kanta. Ga dai tattaunawar.
A yau ga za mu zanta da shi ɗaya daga, ko in ce saurayin da yake da ra'ayi ko yarinyar da take da matuƙar ra'ayin ta aura, wadda masu kallo suke bibiye da mu a wannan tasha tamu. A halin yanzu za ka bayyana wa masu kallo menene sunanka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Mansur Yahaya.
Ban ji ba?
Mansur Yahaya.
Sunanka Mansur Yahaya.
Eh.
Za ka kai shekara nawa?
To, zan iya kai shekara 19 zuwa 20.
19 zuwa 20. Duba da matsalar da take ta kai kawo ta ɓangarora guda biyu, misali wadda masu kallo sun san da ita kuma kai ma ka san da ita. Me za ka ce dangane da ita wannan al'amari da yake tafiya, musamman na ita sha'anin wannan yarinya?
To, ni a nan ne ba abun da zan ce sai dai in ce na gode Allah, kuma ina ƙara gode mashi domin mi? Domin wurin ga da ni zo ba kamo ni an kai ba domin na taɓa abun wani ko kuma makamancin haka. Abu guda ne ya kawo ni wurin nan, ba komi ba ne illa in ce farin jini ko kuma in ce so. Domin mi? Domin akwai mai buƙatar hakan har yanzu bai samu ba. Shi ɗaya ne ya sa nake godiya ga Allah, kuma ina ƙara gode mashi domin ba a kawo ni ba domin na ɗauki wani abu na wani ko makamancin haka.
To gashi ita yarinya ta kai ga yin barazana akan abin da ya shafi rayuwarta, musamman a kanka. Duba da cewa akwai wanda su ɓangaren mahaifanta suka zaɓa mata, ta nuna ba ta ra'ayin shi, wanda ana hasashen ma ƙila ƙasa ga sati ɗaya nan ga ranar bikin da aka sa tsakaninta da shi wancan, amma ta juya baya, ta juya wa dukkan danginta da iyayenta baya, duba da cewa kai take ra'ayi kuma kai ta zaɓa. Menene za ka ce dangane da shi haka?
A nan dai ba abun da zan cewa, ko kuma in ce ni abun da ni sani abu ɗaya ne. Abun da ya sa duk ta yi wannan abun, ko kuma in ce sanadiya, domin mi? Domin tana sona, tana ƙaunata, shi ne kawai, ba komai ba ne.
To gashi ta juya musu baya. Menene ra'ayinka kai akan ta a halin yanzu?
To.
Bayan sun zaɓa mata wanda suke buƙata ta kasance tare da shi, ta juya ma ra'ayinsu baya, duba da sun sa ranar ma ta cewa za a yi aure da wancan. Ta juya ma ra'ayinsu baya, ta juya ma kowa nata baya, ta ce kai ta ra'ayi. Kai menene ra'ayinka dangane da ainihin ita wannan matsala ɗin da take gudana?
To, ra'ayina ƙwara ɗaya ne a nan ne. Gaskiya ba abun da zan cewa, domin mi? Domin su iyaye daraja da ke da su, kuma babu abun da ya kai gare su nan ne dai duniya, ko ba gaskiya ba?
Ina ga baka fahimci tambayar ba. Menene ra'ayinka akan son da take ma da kuma buƙatu da take ba ta auren wancan, kai take buƙatar ta aura?
Ra'ayina
Menene za ka faɗa wa masu kallo cewa tantagarar ra'ayinka akai?
To, ni tun na ga ra'ayina, ni ma ina ra'ayinta, ina buƙatar ta, ina son ta, ba shi ke.
In na fahimce ka kenan, yanzu ka shirya za ka aure ta, za ku yi aure tsakaninka da kai da ita da sauransu, wacce matsala ta kau na juya baya da ta yi ma iyayensu, ka yadda ka amince akan ra'ayinta.
Insha Allah.
To, masha Allah. Wani shiri kake da shi dangane da aurenta ɗin?
To, yanzu gaskiya ban shirya komai ba, amma to be insha Allah.
Cewa yanzu ga ya mutane na bibiye da al'amarin a wannan kafa tamu, duniya na bibiye da shi.
Menene kai za ka zo ka faɗa akan ra'ayinka na cewa shirin auren shi ya ka buƙata yanzu duniya ta sani za ka aure ta, kuma wani tanadi kai mata domin saka mata da irin abin da ta nuna mana soyayya?
Ni dai yana ne ba abin da zan ce, ko kuma in ce ba abin da zan saka mata da shi, illa ni ma in saka mata gwargwado yadda ta saka mini, domin mi? Domin bata guje ni ba, ni ma ba zan guje ta ba.
Kana ganin cewa irin zurfin soyayya da ta nuna maka da nuna cewa babu wanda take ra'ayi sai kai, ba zai baka kafa ba ko wata dama ko nan shekara 1, 2, 3 zuwa abin da Allah ya tsara na rayuwa, ba za ka ga cewa za ka iya wani abubuwan da ba zai dace ba, duba da ta son ka bisa son da kake mata?
Insha Allah.
Masu kallon mu, wannan ita ce tattaunawa da muka yi da matashin da ita wannan yariya mai suna Ikilima ta yi barazanar za ta kashe kanta a sakamakon ba a bata ta aure shi ba, duba da akwai wanda ake buƙatar a haɗa ta da shi, ta juya ma mahaifanta da dukkan danginta baya a kan shi. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda abubuwan za su ci gaba da zuwa a wannan tasha tamu. Har ila yau, masu kallon mu, ga mu tare da mahaifin wannan matashi domin jin ta bakinsa dangane da ita wannan matsala da take gudana a wannan hukuma ta kare haƙƙin bil'adama da ke nan jihar Zamfara, reshen jihar Zamfara. Baba, dangane da ita wannan matsala da ake ta kai ruwa rana a kanta, ta wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, me za ka faɗa a kanta dangane da abin da ke zuwa yana dawowa dangane da wannan matsalar?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amma da farko ka gabatar da sunanka da matsayinka.
Sunana Yahaya Sidi. Farko ina Allah godiya mai kowa.
Menene matsayinka?
A matsayina ina baban Mansur Yahaya.
Na'am.
Ina godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda shi ya hukunce mu kuma shi ya raya mu. A dama shi abu tsari ne daga Ubangiji, duk abin da Allah ya tsaro to ba makawa dole sai ya bi shi. Ina gode ma Allah da ya kaddara shi a yau Laraba muna 24 ga wannan wata. Allah ya kaddace mu da wannan hukuma ta kare haƙƙin bil'adama. Na farko zan ina da jawabi dai guda huɗu. Na ɗaya dai shine akwai ci gaban karatun yaron nan. Shine na ɗaya. Sai na biyu sai muhalli. Na uku shine rashin abin yi. Ina iya takaitawa nan.
To baba, gashi ka ce ci gaba da karatu, rashin abun yi da ainihin shi muhalli. Dangane da karatu, wani mataki yake a karatu kenan a halin yanzu?
Mataki na farko ya ƙara NCE.
NCE.
Eh, Maru. Ina son in Allah mai kowa mai kuma ya kaddara muna cikin masu rawa, ina son ya cira ta zuwa gaba zuwa digiri.
To baba, duba da matsala ta karatu, ka ce ci gaba da karatu, baka ganin cewa akwai wanda ma ba su kammala NCE ba sun yi karatun, kuma akwai wanda NCE ita ce yanzu, kuma ga tsarin ma kundi an ce har shugaban kasa kana ya zama da ita wannan takarda, ba wai aure ba. Me yasa ka ta'allaka cewa sai ya ƙara karatu ka sauya cikin tsarin aure?
Ya ƙara ma abun foundation kenan. Ka san karatu level by level, ko da ba sai ma na faɗa ma ba. Inda son ya ƙara jaddada karatu ne.
In na fahimce ka, kana da ra'ayin da sai ya ci gaba da karatu kafin a ɗauko magana aure.
Yawa, ya ƙara diploma nan.
To yanzu wace matsaya aka kai dangane da shi sha'anin auren?
To sha'anin aure, alhamdulillah. Ka san shi abin da Allah ya tsara ba wanda ya sai walwale shi.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? To sa da shine ce sharadi na waɗannan shine abubuwan su ne a sharadi na gabana guda huɗu.
To yanzu wani shiri kai, ko in ce wani tanadi kai, duba da cewa ga yarinyar yau ka kaddarta da ɗiyarka ce ta furta irin wannan kalma, wani mataki za ka ɗauka don ganin cewa wannan matsala an guje mata domin ta auku, akan cewa ta yi barazanar za ta kashe kanta, kuma akan tana son jininka ne, kuma tana ra'ayin naka, kuma tana buƙatar zamantakewa ce ta aure, ba zama ba ne na alfasha ko wani zama na haramci? Wani shiri kai don ganin cewa wannan matsala ta kau dangane da shi yaron?
To alhamdulillah, shirin da ne ko yanzu na ƙara faɗa ma ce alhamdulillah, na wa Allah godiya, don ba abun jin daɗi ne a ce yarinya ta tashi daga wani gari har tashi tana son abin da ka haifa, don ba ila ba, don ka yaro ka haifa wani jini kuma kai ka haifa wani jini. Sai dai asbabu waɗannan abubuwa guda huɗu, to shine nake dibawa.
Masu kallon mu, ci gaba da tattaunawa da muke yi dai ga mu tare da ita mahaifiyar wannan yaro Domin ganin cewa mun gamsar da masu kallo yadda ita wannan matsala take ci gaba da tafiya, mai kallo ya san inda aka kwana, inda aka tashi da kuma inda za a kai ƙarshe. Za mu so mu ji sunan malamar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Halira Bello.
Halira, menene alaƙa ke da shi wannan yaro?
Yaro ni mahaifiya ta ce.
Ke kika haife shi?
Tabbas.
Ba riko ba. To ga abubuwan da suke ta zuwa suna kai kawo, suna zuwa suna dawa dangane da sha'anin shi wannan yaro naki. Kuma abubuwa sun ƙici sun ƙi canyewa, yarinyar da har ta kai da tana barazana za ta iya kashe kanta saboda shi. Akan akwai wanda aka zaɓar mata, ta nuna ita shi take ra'ayi, ta juya ma ra'ayin mahaifanta baya. Menene kike gani akan wannan matsala, ko me zaki ce akan ita wannan matsala?
To alhamdulillah, na farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na dai bakin ƙoƙari na na in ga na hana yaron nan mu'amala tare da yarinyar nan, bai Allah ya kaddara bai hannu ba. To yanzu ba da nima da wani abu wanda za ni cewa ba ni jayayya da ikon Allah. Dan wanga abun ya nuna mana ba daga gare su ba ne, daga Allah Ubangiji ne. Dan saboda ba dai garin su guda ba. Kamar daga sama Allah ya haɗa su, kuma ba mu san tsarin da Allah ya yi a kansu ba. To in dai har matar shi ce ta aure, Ubangiji Allah ya sanya ma'ari albarka. Allah kuma shi ba su zama lahiya, kuma Allah shi ba da wayan duka. Amma yanzu abin da ya rage gare mu, yarinya ta isa aure. Kuma gaskiya mu ba mu da muhallin da za mu sa yarinya.
Ba ku da?
Ba mu da muhallin da za mu sa yarinya halin yanzu da ake ciki.
Na'am. To mahaifinsa ya yi korafi akan cewa sai ya ƙara karatu. Ke ma kina da ra'ayi na cewa sai ya koma makaranta ya ci gaba da karatu ko?
Lalle tabbas ni ma ina da wannan ra'ayi na sai ya koma makaranta, dan halin da ake ciki ma yanzu nan ya ma rubuto JAMB.
Ya yi me?
Ya rubuto JAMB.
Ok. An ce ya kammala NCE.
Tabbas ya kammala NCE.
To duba da ya yi NCE, kin ce ya rubuta JAMB zai koma makaranta. Ba DE ba ne yayi? Direct entry ko? Ok. To masha Allah. Masu kallo, kuna jin dangane da ita mahaifiyar ita wannan yaro, ita ma ta bakinta kuma da abin da ta faɗa na cewa ta yi ya ƙoƙarin ta wurin dakatar da ita shi wannan al'amari, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddarci al'amarin ya dakatu ba. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Lau. To ɗungurungum haihuwa da hanji, za mu ji bakin mai girma ciyaman na wannan hukuma domin jin inda aka kai matsaya dangane da wannan sha'ani, bayan tattaunawa da shi yaron da ita mahaifiyar yaron da shi mahaifin shi. Mai girma ciyaman, mun tattauna da shi wannan yaro da mahaifin shi da mahaifiyar shi dangane da abin da ya shafi matsaya dangane da wannan al'amari. Amma za mu so mu ji ta bakinka dangane da menene aka kai matsaya dangane da sha'anin ita wannan yarinya Ikilima da shi wannan matashi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko nakan fara gode mu subhanahu wataala da ya ba mu iko na gudanar da wannan ayyuka a faɗin jihar Zamfara. Muna gode mu subhanahu wataala. Na biyu, wannan abun wato kallo ne ya koma sama saboda shaho ya ɗau giwa. Babban abun da ya ban mamaki ko ja hankali na, dukkan al'amuran da kake gani akwai 'yan matsaloli cikinsu kala-kala. Duk da su mahaifan waccan yarinyar ba su san ma ainihin shi wanga mai son wannan ba, ɓangaren ubanta, ɓangaren uwar kawai sun kasan shi, saboda jin tsoro da barazana da ita yarinyar take huskanta da kuma shi wanda zai huskanta in ya kai kanshi. Kasancewar na fahimci abun akwai ɗan ƙarhi, akwai kuma rashin cikakken ƙarhi na gudanar da wannan al'amari. Shi wannan mai son yarinya, wanda yarinya ke so na ƙarshe, wanda ita yarinya ta yi tsaye ko a bata shi ko ta kashe kanta, na fahimci dai ɗan makaranta ne, karatu ya kai, ya kammala wata makaranta kuma ya shiga wata, bai ƙare ba. Kana mahaifan shi suna da rauni, suna da rashin cikakken ƙarfi. Kaga wannan abun dubawa ne. Bisa ga wannan, insha Allah za mu tsaya mu yi nazarin gaske, mu yi aiki da ainihin kaifin hankali, mu ga abin da ya kamata a yi na gaskiya, na shari'a, na doka, don ba mu buƙatar a yi abin zai kawo ci baya ga ita yarinyar, ko ta samu naƙasu ko lalacewar darajarta ko fuskanta wata barazana.
Za mu zauna mu kalla, mu dibi abun da ka yiwa a yi shi, wanda bai yiwa a bari. Na biyu, ina godiya ga mutanen Najeriya, ko kuma in ce mutanen duniya ga baki ɗai, duk da suna bibiye da wannan program kuma suna bibiye da wannan kafa, suna ganin wada wannan abu yake kayawa. Ina godiya gare su bisa ga gudunmuwar da suke bayarwa na kira da kuma jan hankali da ƙarin gargaɗi. Duk masu kiran, babu mutumin da ya suka ko mutum guda, illa suna haɗin ra'ayinsu ne, ya kamata a bari yarinyar ta zaɓi ra'ayinta. To ra'ayi idan mun kalli mai cutarwa ne, gaskiya ba za mu bari ba, sai dai ta canja. In kuma mun kalli ra'ayin ba zai cutar ba, to a tsaye muke da abin ra'ayin a yi shi. Amma dai akwai yanayi na rashin ƙarfi, magana ta tsakani da Allah. Akwai yanayi ta shi yaron karatu ya kai bai kammala ba. Akwai abubuwa dai kala-kala. Insha Allah za mu duba mu ga abin da ya kamata a yi na daidai, ba na rashin daidai ba. Kana cikin mutanen suke kira, akwai mutanen suke ta tura da maganganu na gudunmawa. Akwai wani wanda ya kira ni yau daga Saudiya, wanda ya alƙawalanta biyan sadakin yarinyar ga shi mijin da zai aure ta, wanda ya alƙawalanta kyautar injin, wanda injin ɗin yana Kano, wanda zai turo shi a Zamfara don a ba yarinyar nan. Amma ya sa sharaɗi, in dai wannan auren zai yi ga wanda take so, ya alƙawalanta wannan. Kuma ya alƙawalanta cewa in ma akwai ranko ga wancan wanda yarinya ta ce ba ta so, a shirye yake da ya rankon. To duka wannan za mu duba, ya sanar da mu ne, ba mu san shi, bai san ba mu taɓa ganin shi ba. So insha Allahu duwa da ta kaya dai, mutane za su ji kuma za su gani har zuwa ƙarshen al'amari in Allah yarda.
To ita wannan hukuma ta ku gashi tana ta wannan fafutuka ta shiga ta ta akan kwato ma duk wanda aka zalunta haƙƙin shi, musamman irin matsaloli na wanda suka shafi al'umma na yau da kullum, da wanda aka yi bisa ga zalunci da wanda aka yi bisa ga kuskure, za ku iya ƙoƙarin kurin tabbatar da adalci gwargwadon iyawarku. To ita wannan matsala, mai girma ciyaman, wani tanadi yanzu ko ka shirya na daban domin ganin cewa wanda shine shiri na biyu wanda a turanci ake cewa plan A and B, na ganin cewa ita wannan nasara tasu ta kammalu a cikin al'umma, misali na ɓangaren abin da ya shahi mutane su shigo domin tallafa musu ko makamancin haka?
Mutum kashin kanshi ma yana da alternative, balle organization. Ita wannan organization tana da alternative plan A, B, C har zuwa Z. Kowane plan mun tanade shi, saboda wannan aiki ba yau mun ka fara ba. Wannan yarinya da kake gani a gabanmu, wallahi ina tabbatar ma kusan ita kusan ta 100 da wani abu, ko in ce 500 ma da wani abu, wadda duk mun yi mun kare kuma an samu nasara. Balle wannan ina ganin kamar ka ji majina ce ga hancin ka ce. Ina ganin ga matsalar gaban mu haka take. Wannan ba wata matsala ba ce a gaban ofishin human right, don wannan gagarumin aikin dama la yukallifu Allah nafsan illa wusa. Allah bai kallafa ma dan adam abin da ya san ba zai iya ce yi. Mun riga mun shirya, mun tanadi aidiyoyi, ko muna tare da manyan mutane daban-daban wanda suke ba da shawara da gudunmawa na addu'o'i da jan hankali da kuma kurakurai, don yan adam ne mu. Duk mai aikin daidai sai ya rashin daidai, cikin sani ko cikin rashin sani. Muna jan hankalin mutane, duk inda aka mu ba daidai ba, a tunatar da mu, a sanar da mu, ko muna baran addu'a. Ina kira da mutanen duniya ga baki ɗai da na Najeriya su ci gaba da yi mana fata alheri da kuma addu'o'i, da kuma duk inda aka ga mun yi kuskure a sanar da mu, don yan adam ne mu. Dole duk mai aikin daidai sai ya rashin daidai, ya imma cikin sani, ya imma cikin rashin sani. Kana akwai mutane daga Ghana, Togo, Niger, Saudiya, Sokoto, Kebbi, mutane na ƙasa daban-daban sun kira mu akan wannan matsala. To ba mu san mutane suna jin mu ba ko suna ganin mu a hakan, wallahi sai yanzu. Saboda duk abin da muka yi ba mu ɗorawa, bayan ba mu ɗorawa ba mu sa number waya. Wannan shine na farko. Duk daga yini cikin ban saurari mutum a wannan ofis ba, mukan iya sauraron mutum 50, 60 ga kowace rana. Kowane akwai matsaloli nasu daban-daban. Kuma muna gode ma Allah da ya sa mutane suka fahimta mu, suka sauraron mu. Idan ba inda ba alheri muka yi ba za a zo ba. Duk wanda ya zo ɗaya, an ka zo biyu, an ka zo uku, za a jaye. So za mu sake sakin wannan number waya wadda muke don tuntuɓa idan mutum na da problem. Ofishinmu na Kambar Plaza a nan yar dole cikin garin Gusau, kusa da Government House, kusa da asibitin Farida. Number ita ce 081 32494755, 081 32494755. Wannan matsala mun kai ƙarshen ta da yadda Allah, in Allah yadda, ta ɓangaren maza da ɓangaren mata. Jiya da mun kai zama da uwayen yarinyar, ga baki ɗaya sun ba mu zaɓi.
Haka wajen mazan su ma ga su mun zo muna son cimma wata matsaya. Illa 'yan matsalar da muke gani guda ce, ko ita idan an ban mu Allah, to Allah zai yi ma kowa mafita. Assalamu alaikum.
Ya ce ko da raina ko ba da raina sai an kai ni cikin gidan. Shine ni kuma ni kira shi ni ce mai idan an kai auren ko in kashe shi ko in kashe kaina.
Ji da wannan abu, shi yanzu ƙudurinka na aurenta ka jaye shi ko kuma za ka daidai abin da dace?
To shi muna roƙon Allah ya zaɓa muna mahi kyau. Amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yare na a ce a azarana da sadaki, tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayina ba.